A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Ba'd. An uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin fassarar mafarki. Wannan wato kallo guda huɗu a cikin mafarki, ko in ce kallon mutum huɗu a cikin mafarki. Mutum huɗu kaga suna kallon ka, me hakan yake nufi? Ma'ana mutum huɗu sun tsiro maka ido suna kallon ka, me wannan kallon yake nufi? Kafin nan, lokacin kira ƙarfe 2 na azahar zuwa 4 na la'asar agogon Najeriya, sai kuma ƙarfe 10 zuwa 12 na dare agogon Najeriya. Idan ka kira a wannan lokacin ka ji ta a kashe, to lalle wani ɗan uzuri ne wanda ba zai sa a iya ɗaukan wayoyin ba ya bujuro, sai a ɗan yi haƙuri a ci gaba da tarawa. Amma dai a lokacin ka ɗan ba da ko awa ɗaya ne sannan ka sake kira, ba mamaki an gama abin da ake yi. In kuma ka ji ka yi awa ɗayan ba a ba, to ka tara time na gaba insha Allah. Allah ya ba ya taimake mu. To shi kallo a bacci, ma'anarsa in ka ga mutum yana kallon ka ya tsira ma ido a bacci, abin da yake nufi al-ihtimam, yawwa, wato lura da kulawa. To amma wace irin kulawa ce yake da kai shine ta iya zama mai kyau, ta iya zamowa mara kyau. Yanayin kallon shine zai ba da menene abin da ake nufi. Na farko dai, kallon masoyi a bacci, masoyi wanda yake son ka ko yake son ki, kiga yana kallon ki amma bibtisamin wa sa'ada, yana cikin farin ciki da kallon, yana miki murmushi kuma yana cikin farin ciki. Wannan yana nuni cewa kulawa ce a bar yabo gare ki, kuma sannan yana ba da labari zuwa gabatowar alhairai da farin ciki cikin rayuwa. Kamar yadda da za ki ga yana kallon ki ko yana kallon ka ko tana kallon ka ko shi yana kallon ka da fushi, shi masoyin yana kallon ka da fushi a cikin bacci, to wannan yana nuni a bisa cewar ka yi addu'a ka nemi tsari da Allah daga wannan mafarkin. Mafarki ne na gargaɗi, ba yi da kyau wannan mafarkin. Kallo na biyu, kallon maƙiyi a bacci. Maƙiyi ya ƙuro ma ido, to yana nuna cewa maƙiyi yana sanya ido a cikin al'amuranka da abin da kake yana bibiya. To amma idan kallon ya zama da farin ciki da murna yana kallon ka, to yana maka murmushi, to wannan yana nuna cewa wato rigimar taku za ta zo ƙarshe. Bishara ce zuwa rigimar taku za ta zo ƙarshe. Sai mafarki na uku, wato kallon wani mutum wanda baka san shi ba kaga yana kallon ka, ko kuma ka san shi kai misali shaksun mu'ayyan, wannan ka san shi yana ta kallon ka a bacci, to shi ma yana nuna kulawa. Wace irin kallon yake maka shi zai baka fassara. Zubo ma idon da yayi wani iri ne shi zai baka fassara. Cikin farin ciki da murna, to cikin damuwa da ɓacin rai, to ko da ba wani abu ya kinne maka ba misali, to ana baka labarin akwai ƴan matsaltsalu, akwai ƴan damuwoyi, ka tashi tsaye ka buɗe ido. Haka na huɗu shine kallon miji da mata. Shi ma yadda ka ga na masoyi da masoyiya, to shi ma haka namiji da mata. Idan kika ga yana kallon kin yi mafarki ya zubo miki ido yana murmushi, to alhairai ne za su gabato cikin rayuwa da farin ciki. Kai ma in ka ga taima haka, kai ma alhairai ne za su zo da farin ciki da fita daga damuwa. Kamar yadda kallon juna da damuwa da nuna fushi da ɓacin rai a bacci, miji ya wa matarsa ko mata ta yi wa mijinta, to wannan yana nuna su tashi tsaye su yi addu'a a bisa cewa akwai wani ƴan abubuwa wanda suke na ƴan damuwoyi, lallai lallai a yi addu'a a kansu, a nemi tsari da Allah daga wannan mafarkin. In ma ba an ji fassarar kan ma a faɗa, sai a yi shiru a bar zancen. Kamar yadda dai muka sha faɗa yadda ƙa'idar mafarki take wanda aka ga akwai ɗan firgitarwa a ciki.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu dacewa. Ma'assalam.